Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Alin wannan majamu'a na Asrarul Hantamu, ina mana barka da wannan safiya ta Asabar. To ga nan wani sirri wanda sirri ne wanda ya shafi ruhani. Amma ba wai mutum zai kira ruhani ne magana da shi kai tsaye ba. Idan kana da wani muhimmin al'amari ko wani lamari ya shige maka duhu, ko kuma ana son sanin labarin wani wanda ya ɓata, ko ana son sanin labarin alherin wani abu da dai makamantansu, duk abun da ake buƙatan sanin labarinsa amma a gurin ruhani ana son ya ba da labari, to ana rubuta wannan hatimi da aka gani santan tsakiyan shi akwai ɗan ɗigo baƙi. To wannan alami baƙi ɗin sai ka ɗora yatsarka manuniya ta hannun dama, sai ka rufe idanunka, sai ka yi wurdin bismillah adadinta. Adadin bismillah za ka yi, sai ka yi wurdin Bismillahir rahmanir rahim kafa 786, shi za ka yi. Idan ka yi sai ka buɗe idonka ka cire wannan yatsan. Idan ka cire yatsar sai ka naɗe takardan. A farar takarda ake rubuta, afuwan na ɗan shafa ban yi bayanin shi ba. In an rubuta a farar takarda, in ka karanta bismillah ɗin ka cire yatsanka kamar yadda na yi bayani, to sai ka naɗe takardan, sai ka sa ta a ƙarƙashin filonka, sai ka ɗora kanka a kai ka yi bacci. Bayan ka ɗage yatsanka kafin ka naɗe, za ka roƙi abun da kake buƙata a baka labari a kai. An fahimta ai. To sai a sa a ƙasan filo a kwanta. Insha Allahu rabbi za ka ga wani mutum zai bayyana maka kaman kana bacci kaman kana farke. A haka za ga abu. Wani kuma mutulakan abun zai zo masa a yana bacci ne sai ya gan shi kama a mafarki. Wala Allah ya zo maka a ɗan uwanka da ka sani ko a wani makamancin wannan. Yawwa, yana iya zuwa a duk siffar da ya ga dama. To wannan shi ruhani ne wanda ake yin mu'amala da shi, amma ba wai a zahiri zaka ji muryarsa ko ka gan shi ba. Akwai hanyoyi da dama da ake bi don a yi mu'amala da ruhani. Kai a insha Allahu rabbi, kamar yadda ma na sa aka saba yin bincike akan matsalan ta ijaba. A baya mun ce duk mai matsala ta ijaba ko matsalan kasuwanci ko karyewan tattalin arziki komai da komai, mutum ya yi magana za a bincika masa. To insha Allah rabbi za mu yi bincike a madadin goron sallah. Tun daga yau za mu fara, za mu yi mutum 30. Amma gaskiya bincike ne wanda shi yana da ɗawainiya, ana kashe kuɗi kafin a yi bincike ɗin. An gane? Yauwa. Amma abin sadaka an yafe, amma abun da mutum za a kashe wajen gabatar masa da bincike shi zai ɗauki ɗawainiya. Yauwa, gwanda ma mutum ya ji. Mutum 30 insha Allah rabbi za mu musu binciken da za mu yi, kuma za mu musu bincike ne kowanne mutum kamar yadda shi ɗan adam yana nan kamar agogo ne. Gashi nan dai, gashi agogo yana yi, in bayi da seti to akwai an samu matsala. To ɗan adam haka ne, gashi nan a raye, lafiyansa ƙalau, gashi lafiyanka komai da komai, to in baka da seti to ka samu matsala. Abin da yake nufi da seti, kamar ka san addu'an da za ka yi don ka samu ijaba, ka san wani sunan Allah ne daidai da kai, ka san cewa kai ɗin wani irin sana'a ya kamace ka, ka san wani kalan kaya kamata ka sa, wani kalan turare kamata kana shafawa, ba wai komai kawai za ka ke yi ba. Ka san kuma in za ka yi wurdi wani adadi za ka ke yi, don idan wani ya yi wurdi adadi kaza kai ma sai ka yi shi, to shi in ya share ya ji daɗi, kai kuma wallahi uban wahala za ka sha, saboda ba shi ne daidai da kai ba. An fahimta ai. Kama ita addu'a kamar takalmi ne, wani lamba kaza yake sa, wani lamba kaza, wannan lamba kaza. To haka ne, in baka san lamban ka ba to an samu matsala. To amma insha Allah rabbi goron sallah za mu yi wa mutum 30. Duk wanda ya ga zai iya ɗaukan takalifin abun da za a sai a bincika masa fakat, wanda ya ga ba zai iya ba to shikenan, babu lalle ba dole. Amma abin sadaka mun yafe kamar yadda aka faɗa. Insha Allah in an yi bincike a gano matsalolin da suke damun mutum da komai da komai nashi da sunan Allah da ya kamace shi, complete da komai nasa na rayuwa, insha Allah rabbi sai a faɗa masa da izinin Allah. To afwan, ana kira na. To sai a faɗa mutum, idan aka faɗa mutum sai a ɗaura shi a hanyar da ta dace da shi, hanyar ta dace da shi. Don da yawa wasu ma suna son mallakar ruhani ɗin, su ta buga askar na mallakar ruhani, kaga abun shiru sakamakon rashin ijaba, ko kuma dai akwai ijaban amma ruhanin ba zai shi ba. To duk wannan matsaloli ne suke tattare da mutane, shi yasa ba su gane wannan ɗinsu. Insha Allah duk mai buƙata bincika masa yana iya kiran mu ta lamban waya ko yayi magana a WhatsApp. Kamar yadda muka saba ba da lamban waya, don wasu sukan canza mana sirri. In mun ba da sirri wani yakan canza shi sai a je a dagula. Wasu kuma, wani kuma in yi forwarding ɗinsa zuwa ne group sai mutane su yi ta bin suna tambaya, abban mu haddasa ne ya ce eh, alhali kuma ƙarya ne kawai, ya canza akalan abun sai ya je ma ya cuci jama'a ƙarshen ta.
Lamban wayan da muke WhatsApp ko a kira mu ita ce 090 3161 4201. Wannan lamban insha Allah rabbi da ita muke WhatsApp kuma za a iya kira. Yawwa. In mutum ya yi magana to shikenan. In mutum zai magana a WhatsApp kuma afuwan muna mai bashi haƙuri. Dan Allah dan Annabi kar ya yi dogon audio, kar ya yi dogon audio. Sannan in mutum ya ba da haƙƙin bincikensa a masa bincike, na farko ya mana uzuri, saboda ba da shi kaɗai ake mu'amala ba. Akwai uzuri na ƙashin kai, akwai uzuri na al'umma. Dole ne sai muna yi wa junanmu uzuri, a yi wa mutum bincikensa a natse a bashi amsa. Don akwai wanda in ya ɗan ba da abin sadakan bincike yanzu, to kamar minti 30 ko awa 1 ya dinga damunka a waya kenan. To ba ma buƙatan haka. Duk wanda ya san zai bayar ya takura kaza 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 kaza, a'a, to yayi haƙuri kar ma ya tuntuɓe mu mana magana. An fahimta? Yawa, kai wannan afuwan. Yayi haƙuri kar ma a yi magana. Amma insha Allahu kamar yadda na faɗa, akwai mutane da yawa da suke son abubuwa. Wani kuma zai ba da a masa aiki ne saboda ya samu matsalan karayar arziki, wani ya samu aiki dai da dama dai abun da ya shafi layin almajiranci. To shi ma duk wanda yake da niyan bayarwa, in yana so yana iya bayarwa, amma ya gane wani abu. Duk abun da ya bayar muka masa, ba mu ne masu masa biyan buƙata ba, Allah shine mai biya masa buƙata, sai dai mu mu dawo sanadi. Kar mutum ya bayar a masa aiki ya ga shiru, ya ga ko an cuce shi ne ko an karɓi kuɗinsa an ƙiya masa. Ba haka ba ne, mu ma ba wai dabaran mu ne ko ƙarfin mu ba, Allah shine mai biyan buƙata. To fatan alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Daga ɗan uwanku Musa Muhammad Abban Muhaddasa, insha Allah rabbi kamar yadda na faɗa, lamban ita ce 09031614201. A huta gajiya.